Ina ganin munasaba ta zo da zan ba ku labarin mafarkina da manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ko a mafarki in kai mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, natsuwa zaka samu. Wallahi azim, tun daga lokacin da na yi mafarki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba lokacin da zan tuna da mafarkin sai na ji duk duniya ba abin da ya dame ni. Na biyu, duk lokacin da na tuno da mafarkin da na kalli sama sai na gabata da haske saboda ganin fuskan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan a mafarki kenan, ina ga wanda suka gan shi ayanan bayanan. Na kwanta bacci ranar Asabar, bana mantawa, da safe irin baccin asuban nan, baccin bayan asuba, na yi mafarki ina tafiya sai ga wasu mutum kamar mutum 15 ko 14. Ina kallon su sai na fahimci waɗannan mutanen ba irin mutanen wannan zamanin ba ne. Ta yaya na gane haka? Ta siffar irin kayansu da tsawonsu, suna da tsawo. Har sai nake cewa, a waɗannan mutanen wasu irin mutane ne, gani ni a zamaninmu nake rayuwa kuma su sun sha bamban da sauran mutane. Ina kallon su ina mamakin waɗannan wasu mutane ne. Sai suka ce, kai dai ci gaba da tafiya. Su 14 ko su 15, ci gaba da tafiya kawai, kar ka tsaya. Ba na mantawa ina na fara tafiya sai ina ƙara waigansu, ina kallon irin siffansu da irin kayan da suka sa. Ina ci gaba da tafiya sai na ga na iso wani garu ko wata katanga kenan wacce aka kewaye, amma gate ɗin a buɗe da kuma bishiyoyin dabino sun ɗan fito, ina kallon su haka. Ina isowa wajen sai na fahimci cewa waɗancan bayin Allah 14 ko 15 ɗin da na gani suna gadin wannan wajen ne, ko kuma suna gadin hanyar da za ta kawo ka zuwa nan, saboda ba kusa da wajen suke ba. To a daidai lokacin sai na fahimci waɗannan sahabban manzan Allah ne sallallahu waɗanda suke tsaye nan su 14 ko 15. Sai na yi sauri sai na kutsa cikin ginin, ban san meye ba a ginin. Ina kutsawa sai na hango wani tanti wanda na fara hangowa sai na hango manzan Allah sallallahu, amma kuma ya juya baya, ba fuskan shi na gani ba, amma ta bayan na gane shi ne. Sai na ga ashe ya juya ne yana kallon sahabbai, su sun yi sahu, yana ce musu istawu i'tadilu. So kaga ai dole ya kalle su, su kuma na hango su, shi kuma ya juya baya. Sai na ce, ah, gashi za a yi sallah azhar ko la'asar. Sai na yi sauri na kutsa, ina tunawa sai na ce, kai, alhamdulillah da ina da alwala, shiga da alwalarka kenan. Sai na kutsa na shiga, ina shiga na bi sahu. Da aka sallama sallah, ana zaune ana ta an sallame, sai manzo Allah sallallahu ya juyo ya kalli sahabbai. To a lokacin ne na ga duniya, duniyar kyau, duniyar ɗaukaka, duniyar haiba, duniyar jalala da duk abin da za ka iya tunowa. Wallahi abin da manzo Allah sallallahu ya waigo ya ɗan dukar da kai haka, abu na farko dai tukuna kafin jikin shi eriyan da yake sai aka yi kamar wani gajimare ko wani abu ya zo irin ya cika wajen. Gashi a daidai inda yake zaune, amma ga wata haiba ta zo ta cika wajen. Kana ganin ta kamar wata inuwa haka ta cike wajen, kamar mita uku mita uku tsakaninsa, mita 3 sama. Kawai haiba ce da cika ido da cika fuska da kwarjini. Ina kallon shi sai na ce, oh, wace irin halitta ce wannan? Abu na farko da na fara gani gemunsa, gemu cikakke, gemu mai kyalli, gemu wallahi al'azim, gemu ma abin kallo ne, sallallahu alaihi wasallam. Sai na kalli goshinsa, goshin ma wani iri, ba mu da lokaci ballantana mai ta bayani, ka koma a shama'ilul muhammadiyya. Tsakani da Allah dukkan siffofin da na gani yadda suka zo a cikin irin waɗannan littattafan ne wanda suke hikaito siffofin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Fuskarsa duniyar kyau, ba na mantawa ina kallon fuskar sai nake cewa a raina, ashe wata Ba wani kyau yake da shi ba, wallahi al'azim. Hasken haske ne wanda yana haska mai kallo, amma kuma bai da x-ray, bai da rays kai, bai kashe ido, bai kashe ido, amma kuma ga haske. To wuyan manzan Allah sallama kuma wata duniya ce ta kyau, ga hancinsa da girarsa, duka waɗannan abubuwan na gani. A taƙaice manzan Allah sallama sai ya fara tasbihi, yana yin haka haka. So sai na lura da tsakanin yatsunsa wani haske, saboda hasken, tsananin haske, kai ka ce kamar ruwa ne zai ɗigo ta tsakanin yatsun, amma kuma ba ruwa ba ne, amma kuma ga haske. Ina mamakin ne a tsakanin yatsun nan. Yana tasbihi, yana tasbihi. Can ana cikin tasbihi sai na ga wani bawan Allah ya tashi, dogo, siriri, da hanci, idanuwansa sun ɗan shige haka. Sai na ce, ka waye shi ko wannan wanda zai iya tashi kowa yana zaune? Sai na ga ashe Sayyidina Abubakar. Na gan shi da gyautan shi da komai, ga shi Sayyidina Abubakar. Sai na ce, a wala ajab, ai babu wala garwa, ba mamaki. Ashe Sayyidina Abubakar ya fahimci cewa manzo Allah sallallahu yana so ya faɗa masa wata magana ne. Sai a mafarkin na fahimci Abubakar radiyallahu anhu ya fahimci wani abin da duk sauran sahabbai ba wanda ya fahimta. Sai ya je kusa da shi. So da ya je kusa da shi, sai manzo Allah sallama kamar ya dan faɗa masa wani abu, ya matsa kusa da shi. So a daidai wannan lokacin, mafarkin na da tsawo, ina takaitawa ne. A daidai wannan lokacin sai na kalli, sai na fara tunanin cewa wannan kyakkyawar halitta da wannan sifofin da na gani, gaskiya ya kamata in ɗauki hotonta domin in nuna ma mutanen duniya. Sai na ce, to ya za in ɗauki hoton? Sai na fara taɓa aljihuna in ji ko ina da waya. Sai na ji eh, tabbas ina da waya. Sai na ce, amma kafin in ciro wayan in ɗauka, bari in kalli sauransa waɗanda suke majalisin nan, akwai mai ɗauka manzala sassalan da waya? Sai na waiga, sai na ga waɗanda suke wajen kamar mutum 50 ko 60. Sai na hango Abu Musa Ash'ari. Shi sai da na waiga, sai na ga ba wanda ya ɗauko waya. Sai na kowa ya dukar da kai. In za su kalli manzan Allah sallama, sai sun ɗanyi haka, sai sun ƙara dukar da kai, wajen yayi tsit. Wallahi al'azim, ba ka jin la tasma'u illa hamsa, ba komai, tsit yake wajen. Banda tashin da Abubakar yayi, ba a jin komai. Shi kanshi Sayyidina Abubakar, ina tuno yadda ya yi tafiya ya zo wajen manzo Allah sallallahu, tafiyar daban ce wajen natsuwa. To sai kamar Abu Musa al-Ash'ari da na shi kaɗai na hango ya bayyana mun, wanda na iya tunawa daga baya, sai kamar irin ba magana yan mutum da ba wanda yake magana, irin kamar ya ce mun ci gaba da kallo kawai. So ni ma sai na ce ci gaba da kallo, sai na ci gaba da kallo. To sai a mafarkin sai na ce makaina, to abin da ya fi yanzu bari in ci gaba da kallo, na ba mutane labari. To sai na ci gaba da kallon, sai na farka. To wannan shine dalilin da ya sa har na ba da labarin ma, ba don hakan ba da sai kai shiru. Tunda a mafarkin na ce zan ba da labarin, to kaga sai in ba da labarin ki. Abin da ya sa na ba da wannan kisa ta wannan mafarkin shine natsuwar da kake ji ko kaji kawai ta sanadiyar kayi mafarki da manzan Allah sassan. Jin daɗi da natsuwar da kai mai sauraro kake ji idan ana magana akan manzan Allah sassan, to wannan a mafarki kenan. To ina ga jaharatan? Sai da ya kai garin Madina, haskensa sai da ya disashe bayan wafatin manzan Allah sassan. Kuma lokacin da na yi wannan mafarki ne na ƙara tabbatar da cewa eh, ashe hasken yana disashewa, tunda har yanzu in na kalli sama bana ganin wannan hasken. To irin wannan halitta, irin wannan Waɗannan siffofi, a ce kana zaune wani ya zo ya taɓa maka wannan martaba, ya taɓa maka wannan darajar, ai sai inda ƙarfinka ya ƙare. Ba ka da wani abin da ka mallaka a bayan ƙasa wanda yake da wata ƙima, yake da wata daraja, in har za ka ga an taɓa darajar manzala sassanan kuma kai shiru. Wannan shine babban abin da ka gada. Kuma taɓa manzan rahama sallallahu alaihi wasallama ruguza addinin ka ne da nuna cewa lasta ala shay, saboda qimmatu haramik kenan, ƙarshen abin da ka mallaka, ma'ana ƙarshen abin da kake da shi kenan. Nafsil fida'u liman akhlaquhu durar, la shamsu tushbihuha yawman wala al-qamaru. يا من علت نسب النساب، يا من علت نسب النساب نسبته، ومن يدانيه والأجداد هم مضر. يا من شمائله مسك روائحها حتى تنافس في إشمامها زهر. فاللين شيمته والجود ديدنه والصفح مألفه للعن والضجر. أسقى الورى هبة أوفاهم وعدة، أبهاهم منظرا يجلى به البصر. صحراء اسمت لم تنكر نبوته، والطير والصخر والسرداح والشجر. ما ضره رجل في رسمه كذبا، شلت يمينك يا رسام يا أقر. أين الفطيمة سلها شأن والدها في الرأف والعطف والإحسان يا غدر. هذا الحسين ويلهو فوق منكبه في سجدة ورسول الله ينتظر. ظل الصحاب سجودا بعدما قضيت، سال الصحابة يا مختار ما الخبر؟ قال المحبة يا أصحاب مشغفة، لا لا أقاطر ما لم يسقه الوطر. يقبل الولد والأصحاب يكرمهم، كم قد قضى الدين والأحوال تعتسر. وإن أردت مزيدا من شمائله أرئ السماء لما فاحت به السير. Har zuwa ƙarshe. Wannan wani juzu'i ne na wata ƙasida tawa, wata a cikinta na ambaci wani ɓangare daga cikin sirar manzon Allah sallama da nuna cewa taɓa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama taɓa al'ummar musulmi ne gaba ɗaya, da kuma tsokalar hancin musulmai.